Wannan shine kashi na uku a darasinmu na idioms, inda muke zaɓo waɗansu muhimman idioms na English mu yi bayani a kansu, sannan kuma bayar da example akan kowanne. Kada mu manta, idan muka ce idioms a English, muna nufin karin magana a Hausa. Za ka yi magana da wasu lafuza daban, amma kuma kana nufin wata ma'ana daban, kamar yadda za mu gani a cikin darasinmu na yau. Sannan idan wannan ne karonka na farko a ziyartar wannan channel ɗin namu, so akwai lessons daban-daban a ƙarƙashin idiom. Ka duba playlist mai suna English Idiom a cikin wannan channel ɗin namu mai suna Suggested TV, sai ka bi ka kalla domin ka koya. Sannan kuma ina nema daga gare ka da ka danna mana subscribe, ka danna notification bell domin samun sababbin lesson namu waɗanda muke ɗaura su a koda yaushe. Za mu shiga cikin darasinmu. Idiom na farko a nan wajen shine under the weather. Under the weather. Under the weather. Me under the weather yake nufi? Ya ce not feeling fine. Not feeling fine shine yanayi da zaka tsinci kanka a ciki na rashin lafiya. Ya za ka yi amfani da wannan idiom ɗin a cikin sentence? Gashi nan. It's example, my brother Musa is under the weather. My brother Musa is under the weather. Ɗan uwana Musa ba shi da lafiya. Wato under the weather ɗin nan ba muna nufin yana ƙarƙashin weather ba ne. Eh, a zahirin za ka fassara ta sai ka ce yana ƙarƙashin yanayi. Wani yanayi? Yanayi na rashin lafiya. So ɗan uwana Musa yana cikin rashin lafiya. So under the weather yana nufin yanayi na rashin lafiya. Sai idiom namu na gaba shine raining cats and dogs. Raining cats and dogs. Raining cats and dogs. Shi kuma me yake nufi? Ya ce very hard rain. Very hard rain. Tsananin ruwan sama. Tsananin ruwan sama, irin wannan ruwan da ake yi kamar da bakin ƙwarya, ana ta zabga ruwa zirr haka. So raining cats and dogs shine yake nufin tsananin ruwan sama. Shi kuma za mu yi amfani da shi a cikin sentence, sai mu ce he took the umbrella because it is raining cats and dogs. Ya ɗauki lema saboda ana ruwa kamar da bakin ƙwarya, wato ana tsananin ruwan sama. He took the umbrella because it is raining cats and dogs. So wannan kenan. Sai idiom na uku shine driving up the wall. Driving up the wall. Shi kuma me yake nufi? Ya ce to make someone very annoyed. To make someone very annoyed shine ka sanya wani ya shiga wani yanayi na damuwa, wato ka ɓata wani rai, ka kuntata wani, shine me driving up the wall. Kamar dai da Hausa inda Hausawa suke cewa ya kai ni bango, ko kuma ka ce wa mutum kar ka kai ni bango. So driving up the wall shine ka kai mutum bango, ka kuntata mishi, ka ɓata masa rai. Ya za mu yi amfani da wannan idiom ɗin a cikin sentence? Shine my friend is driving me up the wall. My friend is driving me up the wall. Abokina ya kai ni har bango. Ko kuma abokina yana kai ni har bango. Wato wani abu yake maka wanda baka jin daɗinsa har yake kai ka bango saboda ɓacin ran wannan abu. Sai idiom na gaba, a piece of cake. A piece of cake. Shi kuma me yake nufi? Ya ce something very easy to do. Something very easy to do. Abu ne wanda yake da matuƙar sauƙi ka yi shi. Idan ka ce a piece of cake, yana nufin abu ne mai matuƙar sauƙi, ba wai yana nufin guntun cincin ba ko kuma guntun cake ba, a'a, yana nufin abu ne mai matuƙar sauƙi. So example nashi a sentence ya ce our today's idiom lesson is a piece of cake. Darasinmu ne yau akan karin magana, ko kuma darasinmu ne yau akan idioms, wato is a piece of cake, yana da matuƙar sauƙi, yana da matuƙar sauƙin fahimta. So piece of cake yana nufin abu mai matuƙar sauƙi. Ko menene in yana da matuƙar sauƙi, za ka yi amfani da wannan idiom ɗin na a piece of cake domin ka yi describing na wannan abun wajen sauƙinsa. Sai idiom na gaba shine slap on the wrist. Slap on the wrist. Shi kuma me yake nufi? Moderate punishment, not strict. Moderate punishment, not strict. Shine wato ladabtarwa, wato punishment kenan, ladabtarwa matsakaici, ba mai tsanani ba.
Kamar ka ladabtar da ɗanka ya laifi, wato matsakaici kaɗan mai dai a duka kaɗan dai, wanda dai ba zai zamanto ka ji mai rauni ko kuma ka wannan ba, a ɗan taɓa shi kaɗan haka. So shine menene? Slap on the wrist. Shi kuma ya za mu yi amfani da shi a cikin sentence? Ya ce example, the chief judge has sentenced the defendant with a slap on the wrist. The chief judge has sentenced the defendant with a slap on the wrist. Wato babban alkali ya yi wa wanda ake kara hukunci mai sauki, alkalin bai tsananta masa ba. Wataƙila shi ma bai ba wa kotu wahala ba wajen tambayoyin da take masa, ya ba ta amsa daidai ba tare da ya wahalar da ita ba. So kasancewar hakan, sai babban alkali na wannan kotun ya yi masa hukunci mai sauki, bai tsananta masa ba kenan. Sai idiom na shida shine an arm and a leg. An arm and a leg. Shi kuma me yake nufi? Something extremely expensive. Something extremely expensive. Wani abu ko kuma abin da yake da matuƙar tsada. Abu ne wanda ya yi matuƙar tsada in ka gan shi. Ya za mu yi amfani da wannan idiom na sentence? Sai muka ce example, Apple phones cost an arm and a leg. Wayoyi na kamfanin Apple, na kamfanin Mac, suna da matuƙar tsada. So Apple phones cost an arm and a leg. So an arm and a leg shine yake nufin wato abu mai matuƙar tsada. So su idioms, kamar yadda na faɗa mana, ba wai kawai direct za mu fassara su a inda muka karanta su ba. In ka ce za ka fassara idiom inda ka karanta, to ba za ka samu ma'anar da ake so ba, kuma ba za ka fahimci me ake nufi ba. Yanzu kamar wannan da muka ce driving up the wall, ya ja ni ko kuma ya tuƙa ni zuwa bango. Jan ka yi haka a ƙasa ko kuma kama hannunka ya haka, a'a, ya yi maka wani abin da ranka ya ɓaci. So idiom dai, kamar yadda muka sani, karin magana ne su a Hausa. So a wannan ne ƙarshen darasinmu na wannan lokaci. Muna nema da ka yi mana subscribe, sannan ka danna notification bell domin samun sababbin darussukanmu waɗanda muke sakewa a kodayaushe. Idan kuma wannan bidiyo ya burge ka, ka danna mana alamar like. Wassalamu alaikum warahmatullahi.